Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Daga nan suka yi addu'a daga tattaunawa akan abin da ya shige musu duhu. Aka kuma tsaida ranar biki, kowa ya kama gabansa. To fa, ko wace ce wannan amarya ta Yaya Mahmud? Ku dai ku biyo mu. Tun da Dadi ya dawo gidan, bai bi ta kan kowa ba, ya haye samansa ya kwanta. Sai gab da azahar ya tashi, ya yi wanka ya sauko zuwa masallaci. Ko da ya dawo sai ya zauna a falon ƙasa. Tabbas muhimmin abu ne yake zaunar da Dadi a falonsa na ƙasa. Don haka ko da su Nur suka fito suka gan shi sai tsoro ya kama su. Ga shi fuskarsa babu walwala sosai. Ya ce su je su kira masa mama da mami. To kawai suka amsa masa cikin girmamawa. Babu daɗewa suka fito su da su maman. Sai dai su ma idan ka kalli fuskokinsu za ka ga ba su da walwala kwata-kwata a fuskokinsu. Lallai akwai damuwa tattare da wannan family. A yau sai dai ba su san wane sabon al'amari ba ne ya kunno kai cikin wannan family ɗin nasu. Su mama suka nemi guri suka zauna. Babu daɗewa sai ga ya Mahmud da ya Faisal su ma suka nemi guri suka zauna bayan sun gaida iyayen nasu. Sai ya Mustapha ma suka shigo, su ma gaisawa suka yi suka samu waje suka zauna. Su Dina dai suna kallon ikon Allah. Sai ya fito shi ma ya zauna, sai da Dadi ya gama bin su da kallo sannan ya yi gyaran murya tare da yin sallama. Gaba ɗaya suka amsa a kasalance. Ya gyara zamansa ya share ƙwalla. Su kam cikin tsoro suke kallon nasa don ganin yana matse hawaye daga fuskarsa. Dama mama da mami tun ɗazu suke nasu kukan. Cikin sarƙewar murya Dadi ya ce, "Yau zan faɗa muku wani abu game da kanku, amma fa ku yi haƙuri, ba komai ne zai iya warwarewa a tsakaninku ba. Maganata ta fi ƙarfi a kan kai Mahmud, don a dalilinka ne komai zai fito fili." Cikin tsoro ya Mahmud yake kallon Dadi. Dadi ya jinjina kai, "Eh, a kanka ne komai zai fito fili. Kwanaki likita ya yi min bayani a kanka da matarka, sai kuma abin ya dace da kai. Amma sai na yi burus da kai inda ko da za ka zo ka same ni zancen. To amma sai ba ka yi min maganar ba, har ga shi tsawon shekara 2 kenan. Shekaran jiya waccan matarka ta zo min a kiɗime, ta kuma sanar da ni ita ma ba ta san komai game da shawarar da likita ya baka ba. Sai a ranar da ta je wajen dakta ta ji abin da ya faɗa. Ta roƙe ni a kan na saka ka ka yi aure. To zan iya cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama can kana da matar aure a hannu. Abin da ya sa ba a baka ita ba saboda ba ta isa aure ba ne sai yanzu." A rikice dukkan ahalin gidan suke kallonsa, musamman ma ya Mahmud. Dadi ya ɗora da faɗin, "Matarka tana nan gidan, kuma mun yanke hukuncin baka ita a ƙarshen wannan shekarar. Ba zan faɗi ko wace ce ba saboda ba na son ta shiga ruɗani tun yanzu, don za ta ji wani sabon al'amari daban." Yana kaiwa ya miƙe da sauri ya haye samansa yana hawaye. Dab da jiransu suka zauna suna ta yi, suna tunanin wannan wani sabon al'amari ne yake shirin faruwa a wannan gidan nasu. To, koma dai me yake faruwa, idan ta yi tsami za mu ji. Cikin tsoro Dina da Nur suke kallon juna, tabbas akan ɗaya daga cikinsu ake magana.
Kenan akwai wadda ba 'yar gidan ba ce a cikinsu. Hawaye ne suka shiga silalo musu a kumatu. Lallai suna cikin ruɗani. Wannan wani irin sabon al'amari ne mara daɗin ji. To, a ɓangaren Yaya Mahmud shi ma haka ne. Tun da Dadi ya bar gurin zufa take wanke dukkan ilahirin fuskarsa. Ji yake kansa yana sara masa tamkar zai rabe gida biyu. Ya dafe kai yana fidda numfashi da ƙyar. Wannan wani irin sabon al'amari ne mai rikitarwa. Wannan wani irin sabon al'amari ne mai rikitarwa da saka ruɗani. A hankali mama ta miƙe ta bar gurin tana kwararar da hawaye. Haka ma mami kuka take yi. Ganin haka sai su ma sauran yaran suka shiga nasu raira kukan, amma babu mai lallashi. Sun kai tsawon awa ɗaya suna abu ɗaya. Daga baya Yaya Mahmud ya miƙe yana tangaɗi ya fice abin shi. Shi ma Yaya Fahad baya ya take masa a hankali kowa ya fice amma banda Dina da Nur da suka shiga cikin wani sabon ruɗani. Daga ƙarshe sai suka zame suka kwanta a falon suna ci gaba da kuka mai ban tausayi. Gaskiya ko ni na tausaya musu saboda ba su san wace ce a cikinsu ba. To Allah ya ba ku haƙurin jurewa. Har tsawon kwana 2 a gidan bai dawo daidai ba. Kowa ka gani yana cikin wani yanayi. Lallai sabon al'amari ya shigo cikin wannan gida. Yaya Mahmud kuwa ai ko ofis baya fita, sai da ma ya yi ɗan zazzaɓi saboda damuwa. Daga baya kuma sai ya dake. Kun san maza akwai su da juriya. Tun daga ranar babu wanda ya sake tada wannan maganar. A hankali kowa ya fara komawa kan harkokinsa. Rayuwar ta fara komawa daidai, amma a ɓangaren Nur da Dina ba haka ba ne abin yake. Su kam babu abin da ya canja musu sai ma ƙara taɓarɓarewa da al'amuran nasu suke yi. Dan nan da nan suka shiga rama mara kyau. Ga rama Dina tana da dama ita Dina tana da ‘yar ƙiba, amma Nur sai a hankali. Nur fara ce tas, amma za mu iya kiranta da gajeriya. Ga ta ‘yar firit don ba ta da jiki ko kaɗan. Idan ka ganta za ka iya cewa ba ta kai shekara 17 ba saboda rashin girman jikin nata. Tana da idanuwa daidai da daidai waɗanda su ba ƙanana ba ne kuma su ba manya ba ne. Tana da ɗan gashinta daidai da daidai, daidai misali, amma bai cika tsawo ba. Tabbas Nur kyakkyawa ce sosai duk da wani namiji bai isa ya ganta ba sai ya ƙyasa. Idan ta yi dariya kuwa kumatunta sai sun lotsa. Akwai ilimi sai dai akwai rashin ji. Dina ma dai fara ce, zan iya ce muku tana da matuƙar kama da Nur, sai dai ita ta ɗan fita daban saboda ta ɗan fi Nur tsayi da kuma ƙiba. Ita idan ka ganta a taƙaice za ka iya cewa za ta kai shekaru 20, amma shekaran nata 17 ne ita ma har da wata 5 a sama, don ta girmi su Nur da Saif. Ko tsakar gida ba sa fitowa, abinci ma sai an tilasta musu sannan suke ci. Idan ka zo gidan sai ka ce babu kowa saboda sarakan hidima sun yi laushi suna cikin yanayin sabon al'amari. Da haka komai ya yi ta tafiya, rana tana gudu, bikin su Nur yana isowa. Su kuma suna ƙara shiga ruɗani don har yanzu ba su san wace ce matar Yaya Mahmud ba. Shi ko gidan ya zo baya neman su kwata-kwata, sai dai fa na kula shi fa kamar ya san matar tashi yana basarwa ne kawai ko kuwa shi ma dai bai sani ba, oho dai. Ana cikin haka saƙo ya iso family ɗin Sardauna, Alhaji Musbahu ya rasu. Kusan abin da ya bani mamaki kuwa amsar ita ce Babu wanda ya damu ko jimamin rasuwar tasa. Kai ban ma ji wanda ya ce Allah ya ji ƙanshi ba. To ko me ya yi musu da za su yi masa wannan sakayya? Allahu a'lam. Nuwamba 25 November 2016. A yau ne Dadi ya dawo daga ƙasar London. Cikin murna su Dina suka taro shi don sun ɗan fara sakin jikinsu yanzu. A yayin da aka shigo da akwatuna gidan, sai tsoro da fargaba ya ishe su gaba ɗaya. Tabbas akwatunan aurensu ne, don yanzu an ce su duka za a yi ma auren, za su ci gaba da karatunsu a gidan mazajensu. Babu wanda ya tambayi Dadi akwatun nan na mene ne, don kowa ya riga ya san ko na su wane ne. Da daddare Yaya Mahmud ya amsa kiran Dadi. Bayan sun gaisa Dadi ya nuna masa akwatuna. Ya ce ga su nan na matarka ne guda shida da na matar Suraj shi ma guda shida. Sai ka zaɓi ɗaya tunda kai ne babba. Yaya Mahmud ya langwaɓe kai yana faɗin, Dadi duk wanda aka bata ai yayi. Allah ya saka da alkhairi ya ji ƙan mahaifa. To amin shi kenan, amma da ka duba kayan ko kana buƙatar ƙari na wani abun. Kai ya girgiza, Dadi ko ban gani ba na san sun yi. Idan ma tana buƙatar wani abu idan ta je gidan sai na saya mata. Ok shi kenan, yanzu ya maganar ɗaurin auren ɗayar ƙanwar taka, don komai ka san dai kai ne za ka yi a matsayinka na babba. Wannan shi ne zai sa su ji ƙanka wata rana, kuma ko babu ranka za su tallafi 'ya'yanku. Shi ya sa muke ɗora muku nauyinsu tun yanzu. Sai da ya sosa kansa sannan ya ce, babu damuwa Dadi, insha Allahu komai a shirye yake. Rana kawai muke jira. Dadi ya jinjina kai yana murmushi, to Allah dai ya kai mu da rai da lafiya. Amin Yaya Mahmud ya faɗa yana miƙewa, Dadi bari na wuce gida na ga rana ta fara yi. To sai da safe a gaida min da Bilkisu. To Dadi za ta ji insha Allahu. Har ya fice Dadi na bin sa da kallo, a fili ya furta, Ya Mahmud yaron kirki kenan. Kai ma Allah ya baka masu yi maka addu'a ka ji. Kullum addu'a ta Allah ya nuna mini 'ya'yanka a duniya. Tabbas zan yi farin cikin samun jika daga tsatsonka. Yana saukowa ya ci karo da Dina da Nur suna ta zagaye falon. Suna ta zagaye falon ga su da wata vest da zani saboda yanayin zafin garin. Dina ta ce, Allah kin ga Nur, ki bani, bana son wulaƙanci. Nur ta taɓe baki, kar ki so wulaƙancin mana. Ai ba ni na ce ki ajiye ba ko? Kuma ita ni na ga damar sakawa wallahi. Ya Mahmud ya gyaran murya, da hanzari suka juyo suna kallon shi. Gaba ɗaya suka shiga ruɗani. Ya bi su da kallo fuska a ɗaure. A gurin suka durƙushe suna gaishe shi. Ba tare da ya amsa ba ya ce, wai ku ba za ku yi hankali ba ko? Ya wurga wa Nur harara. Uban me kike ɗaukar mata ne? Nur ta buntsuro baki gaba. Yaya riga ce fa, kuma sai da ta ga na ɗauka zan saka sannan ta ce ita ma wai shi za ta saka. Hannu ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba. Ta san me yake nufi, don haka ta miƙa masa rigar kawai. Karɓa ya yi, ya yi ficewarsa ba tare da ya tankawa ko da ɗaya daga cikinsu ba. Suka bi shi da kallo kowa tana ƙifta idanuwanta. Nur ta harari Dina, ai kin ga kin ja ya ƙwace ko? Sai kowa yanzu ai ya huta. Dina ta tuntsire da dariya ta ce ai gara ma da ya ƙwace, ni wallahi ban ji haushi ba. Tsaki Nur ta ja ta wuce ɗaki tana faɗin, matsalar ki ce kuma wannan. Ha ha ‘yan mata, ko dai matsalar mu dai, ko dai matsalar mu Dina ta bi Nur tana dariya. Shi ko da ya fita mota ya shige, kai tsaye gidansa ya nufa abinsa. Ya yi fakin a yalwataccen harabar gidan ya fito zuwa cikin gidan, hannunsa riƙe da rigar su Nur wadda ya ƙwace a wajensu. Babu kowa a falon, don haka kai tsaye ya nufi samansa. Durowa ya buɗe ya jefa rigar ciki, sannan ya cire kayan jikinsa ya shiga wanka. Sai a sannan Anty Billy ta shigo. Ganin ya shiga wanka sai kawai ta shiga tattare kayansa da ya tuɓe a kan gado, inda ta sanya su inda ya dace. Sannan ta fito masa da farar jallabiya tas. Tana nan zaune ya fito daga wanka, fuskan nan tasa babu walwala. Ta san halin kayanta, don haka ma bata cika damuwa ba da ɗaurewar fuskar tasa. Don haka a jininsa yake. Ta ce, "Sannu da zuwa my handsome." "Yauwa sannunki," ya faɗa shi ma yana goge jikinsa da ƙaramin tawul ɗin da ke hannunsa. Ta ƙaraso gare shi hannunta riƙe da man shafawa. Tawul ɗin ta karɓa ta ƙarasa goge masa jikin nasa, sannan ta shafa masa mai. Ya zura jallabiyar da ta fiddo masa suka sauko ƙasa zuwa falon da ke ƙasa. Saman doguwar kujera ya kwanta, ta bi shi da kallo tana faɗin, "Yaya abincin fa to, yaushe za ka ci?" Ya ɗan yatsine fuska kamar wata mace ya ce, "Ba yanzu zan ci ba," ya faɗa yana gyara kwanciyarsa. Ok, ta faɗa tana zama kujerar da ke kallonsa ta ce, "Yauwa na manta, ɗazu ya Mujahid ya zo neman ka bayan ka fita." "Ok, me ya ce miki?" "Bai ce komai ba, ya ce zai dawo da daddare." "Ok, Allah ya kai mu." Amin, ta faɗa tana jawo wayarta, gara ma ta yi chatting da 'yan uwan nata, don idan bai ga dama ba haka za su shafe awa guda ba tare da ya tanka mata ba, saboda shi mutum ne ba mai yawan surutu ba. Ilai kuwa remote ya ɗauko ya fara caccanza tashoshi. Idonsa ya tsaya a kan wata tasha mai suna Max TV, suna haska wani American film mai kyau. Haka suka yi ta zaman kurame har la'asar, daga nan ya tafi masallaci domin sauke farali. Ita ma ɗaki ta nufa ta yi tata, tana zaune tana lazumi ta ji kiran ta ji ƙiriniyar Abdul. Ta shafa addu'arta sannan ta fito. Ilaiko shi ne shi da ya Mahmud ƙila gidan ya je ya ɗauko shi, don idan ba a kawo shi ba sai ya je da kansa ya ɗauko shi. Da gudu ya zo yana rungume Anty Billy yana kiran "Mommy oyoyo." Ta ɗaga shi sama tana faɗin, "My boy, yaushe ka zo?" Cikin muryarsa da ba ta fita ya ce, "Yanzu yanzun nan Daddy ya je ya ɗauko ni." "Ai yaya kake my boy?" Yaron ya yi ‘yar dariyarsa mai ƙayatarwa ya ce, "Lafiya ƙalau mommy na." "Yauwa yaron dad," ta faɗa tana sauke shi a kan cinyar ya Mahmud. Abinci ta zo ta shirya masa a kan tebur da ke tsakiyar falon. Yana ta wasa da Abdul suna dariya kamar ba shi ba. Dama idan kana so ka ga yana tuntsura dariya to ka kawo masa yaro. Tare suka ci abinci, yana ci yana bashi, har suka gama suka ci gaba da wasa, shi ma yana biye masa kamar yaro. Biki fa ya zo, ana ta shirye-shirye, hidima, kowa ka gani yana cikin farin ciki. Duk wata al'ada da masu yi suke yi duka ana yi kafin ɗaurin aure. Don haka aka yi kamu yau, sai dai amaren duk suna cikin damuwa, kowa yana fargabar mijin da zai tarar, musamman ma wadda ta kasance ita ce matar Ya Mahmud. Washegari aka yi ƙauyawa day, sai kuma Arabian day. Komai ya ƙayatar, amare suna ta shan ƙamshi da gyara. Sun yi kyau har sun gaji. Yau ne aka yi launching, amma Ya Mahmud bai je ba, Ya Suraj ne kawai ya je. Sai ya shiga tsakiyarsu, su kuma suna gefen shi na hagu da kuma na dama. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba.
Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.